Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗinmu ta Jabeery TV. So a channel ɗin, kamar yadda muka saba, muna kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, sannan kuma ta wani ɓangaren muna kawo abubuwan da suka shafi ɓangaren cryptocurrency. So a wannan bidiyon zan yi bayani ne akan yadda haka suka samu wata sabuwar hanya da suke amfani da ita wanda suke hacking ɗin waya ko kuma kwamfuta. So amma abin ya fi tasiri akan waɗanda ke bincike kamar akan abin da ya shafi AI ko kuma abu da ya shafi wani ɓangaren ilimi na makaranta haka, ko kuma uwa uba akan waɗanda suke hunting na airdrop. So amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan ka yi joining ɗin Telegram namu domin samun dukkanin wasu update da muke ɗorawa da zaran mun kawo ɗin. So kamar yadda na faɗa, waɗanda suke yawan bincike ta hanyar amfani da browser akan abin da ya shafi ilimi, musamman ma uwa uba da suka shafi ɓangaren airdrop hunting ko kuma ɓangaren waɗanda suke amfani da ɓangaren AI. Akwai abin da ake kira da shi captcha ko kuma ka ce recaptcha ko kuma na makamancin haka. So shi asali ana amfani da shi ne domin website ya tantance masu shiga da shi. Ta yaya aka yi ake amfani da shi? Amfani da shi ɗin shi zai tantance ma cewa wannan wanda zai amfani da website ɗin normal mutum ne, ba wai robot ne wanda aka sa shi wanda zai iya amfani da wannan website ɗin wajen ya cutar da mutane ko kuma wani abu makamancin haka ba. So amma kuma mutane yanzu su irin developers da muke da su ko kuma irin wasu haka mutane dai da suke irin masu harkar cuta ko kuma wani kwangi haka, wani makamancin haka, sukan yi amfani da irin wannan recaptcha ɗin, wanda da zarar kai kayi tunanin za ka yi amfani da shi ne domin a yi ma verifying ɗin kanka ko kuma a tabbatar da kai mutum ne ba wannan robot ɗin ba, sai su yi amfani da browser ka ta yadda za ta ba su haɗin kai ta yi ma downloading ɗin duk wasu data da take cikin wayarka. Sau da yawa za ku ga wasu an yi musu hacking ɗin wayar su, mutum yana cikin amfani da ita an rufe ta, ko kuma an yi amfani da ita an yi shiga masa wani waje wanda shi bai taɓa tunanin akwai wani a duniya da ya san wannan password ɗin ba. So yawanci gaskiya ba wai iya ƙwarewarsu ne take nuna musu ga password ɗinka ba, a'a, sukan yi amfani da dabaru ne masu matuƙar yawa domin su gane a ina password ɗinka yake. So na farko, kamar yadda na faɗa, an fi yin nasara akan waɗanda suke hunting airdrop. So na farko zan fara amfani da Mises browser. Mises browser, duk wanda yake hunting airdrop ya san ɗaya ne daga cikin manyan browsers da suke supporting Web3, wanda a kansa akan iya kowane irin project da ka sani da ya shafi harkar cryptocurrency. So amma ta ina za mu magance wannan matsala ɗin? So kafin mu ci gaba da bidiyon, yana da kyau na muku bayani domin na nuna muku me ma mene ake nufi da wannan recaptcha ɗin. So da yawa wasu sun santa da zarar na faɗa, wasu kuma ba su santa ba. So ina tunanin akwai wani project da na sani wanda suna nuna wannan abun a yanzu haka. Bara na binciko muku shi domin in nuna muku yadda asalin abun yake. Ok, ga project ɗin na samo shi. So bara ku ga yadda asalin yadda recaptcha ɗin take aiki. So network ne yake ɗan bani matsala yau. Wato kun ga gashi nan yana searching. So bayan ya kammala searching ɗin, zai baka wani airbox ne haka. In ya baka airbox ɗin, za ka clicking a kanta ne, wanda zai tabbatar da cewa kai ɗin ba robot ba ne, ba kuma wani abu ne da ya shafi ɓangaren haka na rashin gaskiya ba. So su suna amfani da shi ne wanda da zarar ka yi clicking a kansa, ita kuma browser ɗin zai zama na cewa sun ba ta wani umarnin da za ta yi downloading ɗin duk wani data da yake kanta ko kuma yake kan wayarka. So bara mu jira shi mu gani yadda abubuwan suke. So network ya ƙi bani dama na yi, amma za ku ga kamar yadda yake a rubuce a nan, sun sa "Web verifying you are human, this might take a few seconds." So idan suka zo nan ɗin, wannan airbox ɗin da suke bayarwa, kamar yadda na bayani a baya, kana yin clicking a kansa, a nan ne ita wannan recaptcha ɗin za ta tabbatar da cewa kai ɗin normal mutum ne, saboda yawanci robot ɗin ba su gina shi akan cewa idan ya zo ya jira wannan recaptcha ɗin ta buɗe kafin ya shiga website ba. So ana iya amfani da ita, tabbas tana ba da tsaro. To su ma sai suka fito da wannan fage ɗin. To ta yaya za mu yi maganin wannan matsalar? Na farko zan yi amfani da Kiwi, zan yi kuma amfani da ita kanta wannan Mises ɗin, sannan kuma waɗanda suke amfani da Chrome ita ma za mu yi amfani da ita domin mu nuna yadda abin suke. So za ka danna waɗannan layi guda uku. Bayan mun danna, abin da za ka shine sai ka jawo ƙasa kamar haka. So muna jawo ƙasa, sai ka danna inda aka sa setting ɗin nan a nan, wato ainihin Mises kenan fa, wannan shine Mises. So sai ka jawo ƙasa kamar haka, ga wani waje nan da aka sa site settings. So sai mu zo mu shiga site settings.
Bayan ya buɗe mana, sai mu jawo can ƙasa kamar yadda kuke gani. Idan muka jawo ƙasa, gashi nan kun ga an sa automatic download. So sukan yi amfani da shi ne idan yana kunne. So ni kun ga nawa an ce blocked. So babu damar da zai amfani automatically mun downloading ɗin abu ba tare da sani na ba. So kai idan ka zo zaka shiga kamar haka. Kai idan ka shigo zaka gan shi a haka ne. In ka gan shi a haka, zaka ga ya ce ask first. So yawanci baya tambaya din, sukan bashi dama ne direct zai ɗauko abin da yake so ya ɗauko ɗin. So sai ka kashe shi kamar haka. Zaka ga ya danna ya koma wajen da aka ce blocked ɗin nan kamar haka. So wannan a Mises kenan. Waɗanda suke amfani da Chrome kuma, za mu shiga Chrome kamar haka. Ita ma za mu shiga zuwa setting kamar yadda muke gani. Za mu taɓa layi guda uku nan. Bayan ya buɗe mana, za mu tafi ƙasa, sai mu shiga inda aka sa settings kamar haka. Bayan mun shiga settings, sai mu jawo ƙasa. So muna jawowa ƙasa kamar haka, kamar haka. Shi ma za mu ga inda aka sa site settings. Yawanci kusan duka abu ɗaya ne. So sai mu danna shi ma, sai mu tafi can ƙasa. Za mu ga akwai, so kun ga wannan yana kunne. Zan shiga kamar haka, sai na kashe, saboda kun ga gashi nan ma ya mun blocking ɗin guda biyu kamar yadda kuke gani a nan wajen. Ya yi mun blocking ɗin site guda biyu wanda suke amfani da wannan auto download ɗin. So abu na gaba shine zan zo shi ma na kashe shi kamar yadda yake a kashe. So sai browser na uku. Browser ta uku ita ce Kiwi Browser. So Kiwi Browser yanzu ban san me yasa ba, ba a fiye samun ta a Play Store ba ma. Yawanci duk wanda ka gan shi a wayarsa ana yana ya daɗe yana amfani da ita ne akan wayarsa. So zan shiga ɗigo guda uku nan. So zan buɗe shi kamar haka. Shi ma zan tafi zan danna inda aka ce settings nan kamar haka. Bayan na danna settings, zan jawo ƙasa. Shi ma zan tafi, duka kusan duka abu ɗaya ne. Zan shiga site settings kamar haka, sai na je can ƙasa, sai na zo nan wajen da aka ce automatic download ɗin, shi ma sai na kashe sa kamar haka. So wannan shine inda za ka yi blocking ɗin duk wani haka da yake amfani da wannan sabuwar fasaha ɗin domin ya yi hacking ɗin account ɗinka ko kuma ya hacking ɗin wayarka. Saboda da yawa sukan ga misali kana amfani da browser, musamman waɗanda suke harkar cryptocurrency, an shiga cikin wallet ɗin mutum an yi masa wani abu wanda bai taɓa tunanin wani zai samu password ɗin ba. So ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi kenan. Yana da kyau ka je ka kakkashe da abin da suke cikin browser ɗinka, domin hakan zai baka dama ka samu kariya da kuma tsananin protecting da suka shafi abubuwa da suke kan device naka ko kuma phone naka. So mu kasance da ku a cikin bidiyon namu. Kada ku manta ku danna follow, sannan ku yi subscribe. Idan a cikin Telegram ne kenan, ku yi follow namu. Mu kasance da ku a wani bidiyon.